Haka muna tare da Aminu Kaura Goje, National Chairman na ƙungiyoyin damben gargajiya a tarayyar Najeriya. Aminu Kaura Goje, gashi Allah ya kawo ka Maraban Nyanya, jihar Nasarawa. Da wani sako ka zo?
Alhamdulillahi, na gode ma Allah da Allah ya kawo ni garin Nasarawa State a Maraban Nyanya wajen ciyaman ɗina na ɓangaren damben gargajiya wanda yake riƙe da Nasarawa State, shine Ɓamɓarewa. Na kawo mai ziyara ne akan harkar wasan damben gargajiya da muke cikin shi a cikin wannan lokaci muke gudanar da wannan wasa da za a gudanar a gobe in Allah ya kai mu ranar Lahadi. To na kawo mashi ziyara ne akan babban wasa da za a buga a gobe in Allah ya kai mu tsakanin Kano, Lagos, Maraba a cikin wannan garin Maraba Nyanya insha Allah a gidan ciyaman Ɓamɓarewa.
National Chairman, ya kake kallon yanayin taɓarɓarewar wasannin gargajiya, musamman dambe a tarayyar Najeriya, sannan wani hoɓɓasa kuke wajen ku kun da wannan wasa?
Alhamdulillahi, shi wannan wasan damben gargajiya muna nan muna ƙoƙari akan dambe, dan shi yasa ma muka riƙe shi, ba wai dan wani manufa ba, dan muna son mu ƙara haɓaka shi, kuma ana nan ana ƙoƙari. Kamar yanzu haka a gidan Ɓamɓarewa, kowa duk ɗan kallon da ya zo a yau Asabar ɗin nan zai ga cewa 'yan dambe African Warrior sun shigo wannan gida suna ɗaukar wasan dambe. A da kuma ba a ganin duk irinsu. To kaga yanzu saboda abin ya zama mai muhimmanci, za ka ga mutane daban-daban iri-iri. Kamar yadda ake buga ƙwallo, haka muke son shi ma dambe ya zamanto wasa ne na gargajiya ya haɓaka, ya kasance ɗan dambe ana sayan shi kamar yadda ake sayan ɗan ƙwallo, kuma ɗan dambe na gina gida, babban gida, ya aje iyalin shi a ga gidan wannan, a ce wannan gidan ɗan wasan dambe ne na gargajiya. Don haka kamar su ciyaman Ɓamɓarewa, su ciyaman Ɗan Liti, su ciyaman Fiyalo, su Faru President, su Sarki Ɗan Liti, har zuwa su Sha'ibu Soja, su Babu Bakusu. To muna nan mun tsaya tsayin daka, wallahi mun ɗau alƙawarin harkar damben gargajiya. 'Yan dambe na zamani sai sun ji daɗin dambe, tsahin 'yan dambe kuma in Allah da za mu ƙwato musu 'yancin ɗinsu. Duk wanda muka san ɗan dambe ne wanda ya buga dambe a duniyar da can, bayan yanzu lokacin shi ya wuce, in Allah da za mu farfaɗo musu da jin daɗi da sun san cewa wannan sana'a da suka buga da suka yi, to sana'a ce wadda in Allah da sun bar tarihi kuma ba za ta taɓa mutuwa ba. 'Yan dambe har abada ba za su taɓa yankewa ba, tunda wasanmu ne na gargajiya, kuma duk inda ake buga shi shine tabbatar ɗin cewa ana zaune lafiya. Har idan ba a zaune lafiya, duk inda ɗan Bahaushe yake, in bai zaune lafiya, bayan da za a yi samu damar buga dambe. Dambe wasanmu ne na gargajiya. Don haka yana kira ga masu hannu da shuni da gwamnati kuma ta sa mana hannu a harkar dambe, a ɗaga shi ya zamanto. Yanzu ka diba ga Nijar sun ɗauki kokowa da muhimmanci, kuma manyan manyan gwamnoni suna zuwa kallon kokowa. To me zai hana su ma su haɓaka dambe? Gwamnonin Nijar da sauran shugabannin ƙasa su riƙa zuwa kallon dambe a Najeriya. Ai babban wasanmu ne na Najeriya na gargajiya, ko ba haka ba? To ina kira ga manyan mutane na jihar mu, na ƙasashen mu, da kuma masu hannu da shuni su sa mana hannu a harkar damben gargajiya, a ɗaukaka shi ya haɓaka, shi ma ya zama wasa ne a cikin wasannin gargajiya na ƙasa baki ɗaya.
Aka Ciyaman Musa, wasu 'yan kallon suna ganin wasu daga cikin ku a ƙungiyoyi ku ne kuka kashe wannan harka ta dambe, ta hanyar da ɗan dambe za ka ɗauko shi a gidanka kai jinga da shi, ka bashi kamar dubunnai 100,000 wani wata ɗaya, wani sati biyu 100,000, wani sati biyu 150,000. Amma ɗan dambe sai ya zo gidanka sai ya ƙi yin dambe sai ka sa masa kuɗi. Wasu suna ganin kamar ku kuka lalata wannan harka ɗin.
A'a, sai dai in sauran wasu ƙungiyoyin, amma kowa ya sani gidana ni na ɗauki ɗan dambe, zan yi jinga da kai in biya ka, in ka zo ka gama ma da kaina zan ba kuɗin mota ka je wani gidan, ko ba haka ba? In na tashi ɗauko ka, zan sake ɗauko ka in biya ka jingar ka, in yi jinga da kai in ɗauko ka zo ka buga min dambe, ko ba haka ba? To duk wanda ka san ya biyo ƙa'ida, ya bi ƙa'ida ɗaukar ɗan dambe. Kaga kamar yanzu wancan sati in baka manta ba, nan na zo gidan ciyaman Ɓamɓarewa na ɗauki Bahagon 'Yan Sanda, ko ba haka ba? Sai da ya gama mashi jingar shi, na yi zuwa biyu yana mai jinga, ban ɗauke shi ba kuma ban yarda na bashi kuɗi ba. Sai da na tambaye shi, shin ya gama mashi jinga? Ya ce eh, ya gama mashi jinga. Na bashi, na yi jingar wata ɗaya da shi, kuma na ɗauke shi na je na bashi kuɗin shi, kuma ya man wata ɗaya ɗina ya tafi wa shi, ko ba haka ba? To in haka ake yi a ko'ina, duk inda za ka ɗauki ɗan dambe, in ka san cewa yana gidan wani, to ka zo ga mai gidan ka tambaye shi, kar ka tambayi ɗan damben ya gama maka jingarka ko bai gama maka jingarka ba. In ya gama maka jingarka, ba zai hana shi ka tafi da shi ba, ko ba haka ba? Tunda kai kanka in ya tsaya gurin ka yau ya daɗe ya daɗe, za a gaji da shi, yan kallo za su gaji da shi. Su yan kallo suna sha'awar yau a kawo musu sabon ɗan wasa, gobe.
In ya kwana 2 a ɗauke shi a kawo masu wani, in ya kwana 2 a ɗauke shi a kawo masu wani. Haka muke yi. Kaga kamar ni ina da gidan wasa uku. Ina da gidan wasa a Oyo State, a Ibadan, a Kinyele, Iroko, kowa ya sani. Ina da gidan wasa a Alaba Rago, Lagos State, ko ba haka ba? Kowa ya sani. Ina da gidan wasa a Osun State, a Ilesha, kowa ya sani. Idan na ɗauki ɗan wasa na je da shi Lagos State ya yi sati 2, zan dawo da shi Ibadan ya yi sati 2. In ya zo Ibadan ya yi sati 2, zan ɗauke shi in yi Ilesha da shi a Osun State ya yi sati 2. Ko ba haka ba? Kaga yan kallo suna sha'awar yau wannan ya sati 2 yana buga wasa, to ya ɗaga daga nan a kawo wani shi ma. Ko ba haka ba? To abin da yawanci ƙungiyoyinmu ba sa yi kenan. Sai ka ce ɗan dambe na gidan wani zaka je ka sace shi, ko ɗan dambe na gidan wani zaka je ka sace shi. Idan za a bi ƙa'ida, ya kamata baki ɗaya ma ƙungiya in aka tsaya aka haɗa kai, ɗan damben ba baki ɗaya muna iya pakitin ɗinsu guri guda a zaman to team guda. Yau in aka ce an yi wasa a wannan jiha na sati guda, to jibi sati mai zuwa za a yi shi a wannan jiha. Su kansu 'yan damben za su fi ƙaruwa. Kamar yadda na ɗauko lokacin da na samu ainihin kujerar national chairman na ƙasa, lokacin mun fara wasan dambe na ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya, ko ba haka ba? Kuma ko ina aka yi damben nan yana ban sha'awa, kuma ana yin shi. Allah ya ji kan Alhaji Abubakar uban ƙungiya, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Tsakani da Allah ya riƙe ƙungiyar dambe tsakani da Allah, kuma ya yi tafiya mai kyau, kuma mun gode mashi, Allah ya saka mai da alheri, Allah ya gafarta masa, ko ba haka ba? To sai yanzu sabon uban ƙungiya wanda za mu samu, wanda za a haɗu tare da shi a haɗa ƙarfi, saboda ƙungiya yana kyau, kowace irin ƙungiya ce a ce tana da uba, ko ba haka ba? To sai mun zauna da ni da ɗan Liti da Anas da shi Ɓamɓarewa da Ali Zuma da Sha'ibu Soja da Baba Bakusu da Presido Faruk, duka mun zauna dai wanda muke manyan ƙungiya na Najeriya na ƙasa. Mun haɗa, mun tsaya, mun ƙara zauna, mun haɗa kanmu, mun sake maido da wannan damben ƙasa da ƙasa ɗin nan wanda ake yin shi kowane lokaci a kuma kowace jiha. Don haka ina kira ga sauran ƙungiyar dambe da su 'yan dambe da supporter baki ɗaya, a taru a ba da haɗin kai, a ɗinke tsintsiya maɗaurin mu guda baki ɗaya, a tada ainihin tafiyar dambe, a mai da shi kamar yadda ake yin shi da na ƙasa. Idan aka yi shi yana ba da sha'awa. Za mu gayyato manya-manyan mutane, kwamishinonin wasanni da sauransu baki ɗaya a harkar damben gargajiya kuma a hilin damben gargajiya. Allah ya ba mu sa'a. Kuma ina ƙara godiya don saboda ni ina kallon tun da muka harkar dambe ba mu samu babban mutum ba wanda yake matsayin mataimakin gwamna ya shigo gidan dambe, ya zauna gidan dambe, ya kalli dambe, har ya ma 'yan dambe kyauta, kuma har ya ɗauke nauyin karatun wasu 'yan dambe, kamar irin mataimakin gwamnan Kano, ko ba haka ba? To don haka muna godiya mu ƙungiyar dambe da yawunsu, ina godiya gare su kamar yadda ya ɗauki ƙungiyar dambe da muhimmanci, kuma ya tabbatar da wasa ne na jama'a, na matasa. Duk wanda ya nuna yana sha'awar matasa, kuma in Allah da mu ma za mu nuna muna sha'awar shi, kuma muna tare da shi a matsayin shi na ubanmu baki ɗaya.
National chairman, akwai abu na ƙarshe, za mu ce wasu 'yan kallon suna ganin kamar wannan harka ta dambe tana gab da mutuwa, sakamakon wasu 'yan damben da yawa zaka ga 'yan dambe sun kulla zumunci a junansu, kaga ɗan damben Gurma da Jamus a ce ba sa dambe, ko kuma ɗan damben Kudu da Jamus ba sa da, ko kuma ɗan damben Gurma da Jamus ba sa dambe. Me ya za ku warware irin wannan alaƙa din?
Ina gaya maka, ni ban nan irin wannan ba a yin shi a gidana. Ka sani ni ne a Lagos na raba Gurma da Jamus, wanda har abin sai da ya zo kace na ce harkar sana'a ce, ko ba haka ba? Bai yiwuwa ranar da ba Kudu shikenan ga Gurma daga Jamus suna sun haɗe guri guda a ce ba a dambe. Ai ba zai yiwu ba, ai ba gaba ba ne abu, sana'a ce, kana yi ina yi, mu taru mu nemi abinci, ko ba haka ba? Ni ba a irin wannan a gidana. Ba wani ɗan damben da zai shigo gidana ya ce wai yana ɓangaren Jamus yana da wani wanda bai dambe da shi a Gurmaɗa, ko yana da wani wanda bai dambe da shi a Kudu. Ni ba zai yi ba, don ni ban taɓa yi ba a gidana. Kowa ya sani, in dai ka san cewa wai ni zan ɗauke ka je ka buga min dambe, to ba ka da wani wai kusu wanda baka buga dambe da shi. In na ɗauko ka a Jamus ka ce baka dambe da ɗan Gurmaɗa. Sannan ba wani ɗan Kudu zan ɗauko ya ce min bai dambe da ɗan Jamus, ko ya ce bai dambe da ɗan Gurmaɗa, ko ba haka ba? Ai Gurmaɗa ne da Gurmaɗa ne, ba a dambe a Lagos sai in sun koma gidansu. A can jihar Kebbi suna yi na gida da gida ma, na layi da layi, na gari da gari. To ta yaya kuma aka zo nan wajen neman abinci ka ce wai kai ba za mu yi neman abinci da kai ba, tunda ba gaba bace ba, ko ba haka ba? Ta yaya aka yi dan dambe yake cewa ma a ɗauko mai abokin damben shi daga wuri kaza, yana wuri kaza, a kawo mai dan ya samu abokin dambe?
Haka ne. To wasu suna ganin ya kamata a ce 'yan kallo suna ganin ba ku shawara cewa ya kamata 'yan damben nan ku dinga shirya musu samina, da ku kungiyoyi da 'yan damben ku dinga zama lokaci musamman akalla ku dinga shirya musu samina ko ta kwana 3 wajen waya musu da kai. Kuna da niyyar yin haka?
Insha Allah, dan ni na fara ma, don a gidana ko ina da gurin meeting fa, abun nan na meeting baki ɗaya tsakanin 'yan dambe. Duk kamar Asabar, ranar Asabar kafin lokacin dambe da safe ƙarfe 12 zan tattara su baki ɗaya mai meeting da su. A nuna musu abin da bana buƙata, shaye-shaye da sauransu da cin magani ake buƙata. Kowa ya sani harkar ɗan damben gargajiya magani yake buƙata da shi, ba ma son harkar ƙwaya. Saboda nan gaba sai an auna ka ma za ka buga damben. Sai likitoci sun auna ka za ka buga damben. Ko ba haka ba? Kowa ya ga yadda ake yi. Ai yan dambe yanzu na boxing na turawa sai an auna mutum an ga me yake ciki. Ko ba haka ba? To don haka ina kira ga sauran yan dambe da sauran kungiyoyi na mu na ƙasa baki ɗaya a riƙa zama da yan dambe ana musu huɗuba ta rashin, ba ma son shan ƙwaya, ba ma son shan wiwi, taba, sigari ba ma so, saboda ɗan dambe in yana buga dambe kuka ɗin nan tana kama shi, tana rage mashi ƙwarin dambe. Sannan damben kuma gashi za mu muna ƙoƙarin mu mai da shi national, saboda ya zamanto ko ina muna fita waje buga dambe, kowace ƙasashe in aka gayyace mu akan dambe za mu iya buga a matsayin mu na 'yan Najeriya, wasan mu ne mu ma.
Abu na ƙarshe, wane godiya za ka miƙa wa 'yan kallo na Najeriya gaba ɗaya a matsayinka na shugaba na ƙasa wajen goyon baya da 'yan kallo suke baku?
Eh, alhamdulillahi, ina godiya ga 'yan kallo baki ɗaya na Gurmaɗa, na Jamus, na Kudu baki ɗaya, manya-manyan supporter na kirki, saboda mun san na kirki, mun san wanda ba na kirki ba, ko ba haka ba? Mun san group ɗin ainihin supporter na kirki, mun san kuma wanda ba na kirki ba. Ka san supporter ma kala-kala ne. Akwai mai tura ɗan dambe ya je ya faɗa, kaga wannan ba supporter ba ne. Mu abin da muka san supporter, ɗan dambe wanda zai nemi ma ɗan dambe tambaya, ya ci magani, ya ci itace, ya ci asiri, wanda idan ya je gidan dambe yana fita fili ana mashi tafi. Mun san supporter wanda zai bashi kyautar kuɗi ko mota, kaga wannan supporter ne. To ba ma son supporter mai tura ɗan dambe ya je ya faɗa, wannan ba supporter ba ne. Don haka ina godiya ga duk wani supporter na kirki a faɗin Najeriya baki ɗaya, in dai na Gurmaɗa ne da Jamus da Kudu baki ɗaya, ina musu godiya ga yadda suke ba mu haɗin kai a kowane jiha inda ake wasan dambe, suke kallon dambe kuma a yi dambe a tashi lafiya. Ina fatan alheri ga duk kowane supporter a Najeriya.
To Aminu Kaura Goje, National Chairman, mun gode da wannan lokaci da ka ba mu. Idan lokaci ya ƙara ba mu dama wani lokaci ma.